Assalamu alaikum warahmatullah al'ummar jihar Katsina. A sunana Alhaji Muhammad Barmo. Na zo wannan gidan jarida mai yaɗa labaran shi a kafafen sadarwa a Mobile Media Crew domin in ɗan tofa albarkacin bakina game da wasu al'amura guda biyu waɗanda kusan in ce kamar yabawa ce ko jinjinawa ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Dikko Umar Radda, akan al'amura na tafiyar da gwamnati a hannun al'umma, ko kuma in ce damƙa ma al'umma su tafiyar da gwamnati da kansu. Wanda kwanan nan na ga wasu shirye-shirye, ko kuma in ce na fahimci wasu shirye-shirye waɗanda kusan kamar a wurare da mun samu labarin wurare da aka daɗe da samun ci gaba, wanda aka ce gwamnati al'umma ke tafiyar da ita, ƙila ko in ce wasu ƙasashe waɗanda sun yi nisa a wannan hulɗa ta al'umma su tafiyar da gwamnati da kansu. A shiri na Community Development Program, wanda aka ce gwamnatin jihar Katsina ta damƙa kowace mazaɓa 361 da ke akwai, ta kafa kwamitoci waɗanda za su tafiyar da wannan al'amura na al'umma da ke wurin daidai buƙatunsu. Wanda wannan shirin insha Allahu zai yi maganin ciwo daban magani daban. So da yawa wasu lokuta akan yi ma al'umma ayyukan da ƙila ba su ba ne matsalarsu kuma komai girmansu, amma idan aka ce su aiwatar abin da kansu, za su yi abin komai ƙanƙantar shi mai muhimmanci. So wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma gwamnati ta yi abu wanda yake shi ne zai taimaki al'ummai kuma ya ba su damar gudanar da al'amura daidai buƙatunsu, wanda wannan ya jaza ni zuwa wannan gida a jarida mai albarka domin jinjina ga gwamnatin jihar Katsina da kuma nuna ma al'ummar jihar Katsina mahimmancin shi wannan shiri, da kuma cewa mutane su dinga sa ido da lura da kiraye-kirayen da shi mai girma gwamna ke yi na yunƙuri na taimaka ma al'umma ta hanyar wannan shiri na Community Development Program. Wanda insha Allahu idan wannan shirin ya ɗore nan da wani ɗan lokaci kaɗan, duk mai lura zai fahimci cewa sai an nemi rashin aikin yi a jihar Katsina ba a samu ba. Na je a cikin shirin wanda shi Dr. Kamal ke jagoranta, gwamnatin jihar Katsina ta ba da abubuwa waɗanda suke idan kamar misali an ce an raba kayan ɓangaren noma, an raba irin takin zamani da 'yan taraktoci irin na hannu, wanda aka ce an raba kowace mazaɓa sama ga guda ƙila ko guda takwas ne ko 10, ƙila an samu tarakta ta fi 3,000 da kusan 600, an samu takin zamani sama ga 30,000 da wani abu, an samu kayan abun ga ban ruwa, kayan ban ruwa ga masu noman rani, wanda aka ce shi ma an ba da wannan injina wanda sola ne, ba mai za ka zuba ba, wuta za ka sa ba, na zamani da hasken rana daga Allah subhanahu wa ta'ala. So wannan insha Allahu ba ƙaramar nasara ba ce. Wannan shiri da gwamnati ta ƙirƙira zai yi taka rawar gani sosai wurin yaƙi da rashin aikin yi, kuma zai taka rawar gani wurin samar da ayyukan yin, sannan kuma zai taka rawar gani insha Allahu wurin magance matsaloli na rashin tsaro, domin idan al'umma ta zama cewa tana da abubuwa wanda za ta yi, to insha Allahu za a samu al'umma mai kyau, kuma za a samu jagoranci na gari da yardar Allah. To wannan su ne abubuwan da suka sanya wanda nake ganin idan al'umma suka tashi tsaye, suka riƙe tsakaninsu ga Allah, suka tafiyar da al'amuran yadda ya kamata, to insha Allahu wani ɗan lokaci kaɗan za su ga sai dai wasu wurare a zo ana kwaikwayo irin wannan abun a jihar Katsina, a ce lallai mu je mu kallo irin wannan abun wanda mai girma Dikko, gwamna jihar Katsina Dikko Umar Radda yayi, mu ma mu zo mu yi a jihar mu. Sai nan gaba kaɗan sai mutane su dinga zuwa suna roƙon shi da Allah ya gaya musu ya yayi wannan dabarar, domin abu ne mai muhimmanci, abu ne mai kyau wanda ya sai dai ya zama abun koyi irin wannan al'amari. A tabbas mai girma gwamna nan ya yi basira, ya yi ƙwazo cewa al'umma su tafiyar da gwamnati da hannunsu kuma daidai buƙatunsu. Insha Allahu abin da ke akwai, su mutane masu jagoranta wannan al'amura da kuma mutanen da aka ce a je a mazaɓa a ɗauki wanda za su tafiyar da al'amuran nan a mazaɓun, su yi abin da kansu, su zauna su gano matsalolin al'umma kuma su aiwatar da su bisa gaskiya da riƙon amana. An ce za a ba akwai program, shiri na Ba da awaki domin kiwo. Kiwo kowa ya san cewa abu ne mai muhimmanci, kuma sana'a ce mai daraja, mai asali, wadda akwai albarka a cikinta sosai. Cikin ɗan lokaci kaɗan mutum yana kiwo zai gan shi ya samu alheran da baya tsammani. Kuma an ce idan a kowace mazaɓa za a yi wannan, za a samu mata da za a ba wannan dabbobi su je su kiwata. In sun kiwata, wani ɗan lokaci kaɗan in samu an ce za a ba da wani abu a cikin mazaɓar kuma su ƙara, har sai ta kai ga cewa an kewaye ko'ina da shi wannan abu. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, abu ne wanda ya kamata al'ummar jihar Katsina su lura sosai, kuma su goya ma abun baya, su ƙara dagewa, wanda insha Allahu su ya zama al'umma ma za su zo kansu suna zuwa su sa godiya a irin waɗannan wurare. To, al'ummar ƙaramar hukumar Katsina, kiran da zan yi a gare su, a kasantuwar zaɓe na tahowa a ranar Asabar wannan. Lallai lallai al'ummar ƙaramar hukumar Katsina su dage, su yi ƙoƙari su mai da biki ga zaɓar shi wannan ɗan takara da ya fito a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Al'ummar ƙaramar hukumar Katsina su lura da alherai da wannan gwamnati mai albarka ta samas kuma take cikin samaswa na gyara birane da karkara da kuma inganta rayuwar al'umma ta kowace fuska, tun daga lura da ilimi da lafiya da kuma al'amari na gona, wanda kowace al'umma da shi take taƙama, domin idan babu harkar gona bata inganta ba, abinci ba zai samu ba. Idan kuma lafiya bata inganta ba, to ita kanta lafiya ba za ta samu ba. Idan gyaran ilimi bai gyaru ba, to shi kanshi ilimin ba zai samu ba. Ba kuma al'ummar da ke tafiya bisa ba dole sai da ilimi. So al'ummar ƙaramar hukumar Katsina su lura da alheran da mai girma gwamna Dikko Radda ya shinhiɗa kuma yake cikin shinhiɗa, su zaɓi ɗan takarar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Isa Miqdad Idi Saude, wanda kusan a ce ɗa ne ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina, kuma a ce kuma ɗalibi ne ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina. So tunda Honorable Isa Miqdad ya zama ɗalibi ko ɗa ga mai girma gwamnan jihar Katsina, to a al'ummar ƙaramar hukumar Katsina su lura da cewa duk wasu alherai ko wani ƙwazo ko wata basira ko wata hikima ta shi mai girma gwamnan jihar Katsina da nasarorin da ya samu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, to shi ma su ɗauka mu ba mu cewa insha Allah wannan Honorable Isa Miqdad Idi Saude zai zo da su, kuma ƙila ma har da wasu dabarun insha Allah. So zaɓar Honorable Isa Miqdad Idi Saude kamar mai da biki ne ga shi mai girma gwamna bisa alheran da ya yi, kuma abu ne wanda yake mai kyau, domin idan mutum ya fito daga wuri wanda yake ana abu na kirki, insha Allah ayyukan kirki, to shi ma zai shimfiɗa ayyukan kirki, domin ya samu horo kamar yadda mai girma gwamna ya samu horo a wurin Malam Umaru Musa da kuma Malam Aminu Bello Masari da mataimakin shi. To insha Allahu shi ma ya samu horo, Honorable Isa Miqdad ya samu horo a wurin mai girma gwamna jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda. Duk ayyuka na alheri da yana gani a gaban shi ake yi, ba zai yadda ba ya yi wani abu wanda ba na alheri ba. So insha Allah Honorable Isa Miqdad zaɓen shi alheri ne, al'umma su dage, yana da tsare-tsare masu kyau, kuma ba zai taɓa kauce ma aikin alheri ba wanda aka san jam'iyyar APC da shi take shinhiɗa ma al'umma. To alhamdulillah, masu kallon mu, al'ummar jihar Katsina baki ɗaya da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Katsina, a taya gwamnatin jihar Katsina fatan alheri, kuma a ci gaba da goya mata baya. Insha Allahu alherai ne ta taho da su, kuma alherai ne za ta ci gaba da yi da su insha Allahu. Da yardar Allah, komi ne ake cewa yayi tsanani, to sauƙi zai zo da yardar Allah.